Barkanmu da sake kasancewa da PS News Hausa. Domin karanta labaran duniya, wasanni da fasaha, za ku iya ziyartar www.psnews.com.ng. Labaran namu ne su ne: an kama matan aure da ta bar gidanta zuwa wata unguwa don satar akuya. A inda jami'an hukumar NSCDC a jihar Osun sun kama wata mata, Suliyat, mai 'ya'ya uku da ake zarginta da satar akuya a unguwar OMP. Matar ta yi nasarar sace akuya, tana hanyar ficewa daga unguwar ne sai wasu suka tare ta a hanya, suka mata tambayoyi, kuma ta amsa cewa sata ta yi. Matasan unguwar nan dab da fara yi mata duka ne sai jami'an hukumar NSCDC suka isa wurin da ake abin da yake faruwa, suka karɓe ta don zuwa a yi bincike. Jihar Osun: Rundunar tsaro ta NSCDC reshen jihar Osun a ranar Alhamis ta ce ta kama wata mata mai aure mai suna Sulayat kan satar akuya. Kamar yadda rahoton The Punch ya ce, mai magana da yawun rundunar Daniel Ogun ya ce wacce ake zargi ta bar gidanta da ke Ilubu zuwa AMP Osogbo inda ta aikata laifin. Shin kana da wani labari ne da kake so a yaɗa maka shi a duniya? Za ka iya ziyartar description domin ka ga Gmail ɗinmu akan PO Box 7 domin turo mana da saƙo, mu kuma za mu duba ingancin labarin sannan mu yaɗa shi. A wani ɓangaren kuma za ku ji mu da labarin cewa gwamnatin jihar Kano ta sayo wa Sheikh Abdul Jabbar littattafan Sahihul Bukhari da Muslim. A yayin da zaman shari'ar Sheikh Abdul Jabbar Kabara da gwamnatin Kano ta yi da aka yi a babbar kotun musulunci da ke Ƙofar Kudu, wani lamarin ya auku. Bayan kotu ta amince malamin ya yi wa tambayoyin da ake yi masa shaidu, ya buɗe wasu littattafai daban wanda ba a san su ba. Hakan ya sa lauyan masu ƙara ya nuna rashin amincewarsa. Kotu ta gabatar da littafin Sahihul Muslim da Bukhari inda ta buƙaci Sheikh Abdul Jabbar ya siya, ya ce ba shi da kuɗi. Hakan ya sa gwamnatin jihar Kano ta amince da siya masa littafin kafin wata ranar shari'ar. Gwamnatin jihar Kano ta yanke shawarar siya wa Sheikh Abdul Jabbar Kabara littafin Sahihul Bukhari da Muslim, kamar yadda Freedom Radio ta rawaito. Lauyan masu ƙara Yusuf ya nemi kotu ta amince kuma ta ba malamin dama ya yi wa tambayoyin nasa shaidu. Nan take kotun ta amince da buƙatarsa. Ana tsaka da hakan ne ya ɗauko wani littafi don ci gaba da tambayoyi, sai lauyan masu ƙara ya nuna rashin amincewarsa. Bayan hakan ne malamin ya ce yana buƙatar a bashi littafin don ya duba su kafin a sake wani zaman kotun. Mai shari'a ya nuna rashin amincewarsa da wannan buƙatar ta shehin malamin, sannan ya ce ya siyi nasa. Sheikh Abdul Jabbar ya yi gaggawar bayyana cewa ba shi da kuɗi sakamakon yadda baya sayar da komai tun bayan tsare shi da aka yi. Alƙalin kotun ya ɗage sauraron shari'a zuwa ranar 25 ga watan Nuwamban shekarar 2021. Ƙarshen labarin kenan da ya zo muku daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Idan a Facebook kake kallo, kai ƙoƙari ka danna fejin mai suna PS News Hausa following. Idan kuma a YouTube kaje kallon wannan bidiyo, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.